Tashi sabon gaba. Kafin mu ci gaba, akwai wannan, za ga wannan ɗan cokalin na Onga da wannan 'yar shinkafar. Dalilin da yasa na ce bari in zo da shi in yi bayani, jiya, shekaran jiya da aka yi karatu a Tabi Kwatas, Malam Abdullahi ya ce akwai wanda ake ba su sarka cikin marayu da ake keɓance a Tabi Kwatas. Da Allah waɗanda suka sa akwai sunayen su zo, za a ba su kati, za su je su amsa abinci a wani wuri. Kuma waɗansu sun zo an ba su. Ni an bani ticket mutum 15. Ni ba wa'yansu iyaye mata daga cikin iyaye mata na ɗaliban Islamiyya ko malaman Islamiyya da wa'yansu na waje. Abin da yasa zan yi bayani, saboda akwai wani mata sa sunayensu a cikin dukkan wata kyautar da ake bayarwa ba sai wannan lokacin. Suka tashi tun ƙarfe 8 na safe da rabi har ƙarfe 2, a ga abin da za a ba su. Kun gani wannan shinkafa ko ta kai wani biyu, Allahu alamu. Sai wannan cokalin komai za a da shi, Allahu alamu. Daga baya ma an ce ma shinkafa ta ƙare, sai a zuwa gaba da magi guda shida. To abu na farko dai, shi Malam Abdullahi bai san menene za a bayar auren ba, ballantana ni da na ticket a shekaran jiya ban sani ba. Duk wani rabon da za ku da an ce za a bayar, an rubuta sunaye, ba ma sanin me za a bayar sai in mun tura sunayen, mutum ya zo ya ce an bashi kaza, an bashi kaza. To dan Allah, na farko ku muke ba hankuri waɗanda kuka je wurin, ƙilan wannan shine karo na farko da rubuta sunan ki kika je, ke haƙuri. Na biyu, su waɗanda suka ba da wannan abin, kamfani na Onga, to su ji tsoron Allah, sun wahar da mutane a garin Mina. Kamfanin Onga, na san shekaran jiya ko jiya ne, jiya ko ya sha tsinuwa tabbas. To gaskiyar magana, na san wannan ma zai affecting ɗin kasuwancin ku kamfanin Onga, domin duk wanda aka yi wannan walakanci ba zai sake sayan Onga ba, sai in ya zan dole. Na tabbatar da haka, don wata wallahi jiya ɗin nan abin da ya faru ita da Onga kuma sai illa masha Allah. Imana daga nan ki tashi ki je har zuwa can fa wajen Hudul Islam bayan IIT fa, can wajen fire service. Ki tashi daga nan ki je, in kuɗin mashin ne 800, ki je ki dawo. To nawa ne wannan shinkafar? Ballantana wannan cokali abin banza da zaka balla shi. Na tabbatar wannan zai ja muku matsala ku kamfanin Onga. Saboda haka in ma manajan ku bai san abin da kuka raba kenan ba, wannan ya zama to sako zuwa ga kamfanin Onga, su fito su ba mata haƙuri. Don na ji an ce sun sa kiɗa, wasu ma mata su ɗan taka rawa, sun ɗan taka rawa, ɗan yi music. To wannan nan ƙasar musulmai ce, kuma mu da muka tura dukkan ɗalibai ne, ba masu rawa ba ne, ba 'yan sika-sika ba ne. Kun ci amanan mu, kun ci mutuncin mu, kun ci mutuncin addini, kun ci mutuncin gwamnan jihar Neja. Wannan abin duk ya shafi wannan, kun ci mutuncin addini. Malam Abdullahi ya ba da wannan kati ne a matsayin shi na coordinator na Niger State Islamiyya ƙarƙashin gwamna, Allah ya ƙara ma gwamnan lafiya. Aka yi amfani da shi, ana ganin kamar zai kawo mutane. Shi ma wani malami ne aka yi ma ticket ɗin ya zo ya bashi. To da Allah ya haƙuri, muna ba ku haƙuri. Ko kuma kamfanin Onga, tabbas ku fito ku yi inkari ku, don za mu sa wannan abin hatta a TikTok sai mun tura, Facebook sai mun tura, domin a sani. Allah subhanahu wa ta'ala shi da mu. Saboda haka wannan na isar da sako, kai wata ta ce, "Malam, kaga abin da aka ba mu jiya?" Na gani. Ni na tura yaro, ban taɓa sa sunan wani cikin iyali na ba sai wannan karan nisa sunan iyali na dan in je da aje a ga me za a ce, aje a ce matan malam. Kawai aka je, wanda ya dawo ya ce, "Me ka sace?" Ga ce ina yake, ce ga ɗan gwangwani biyu. Ni ce to kaga na samu lesson ne. Saboda haka ya haƙuri, Allah ya sa mu dace.